To tunda muna jam'iyya guda, ya kamata mu farka da baccin da muke yi. In kana gidan sanata kana samun abin da kake so, ka bar 'yan gidan ɗan majalisa ku yi mutunci, ku yi komi. Bai yiwuwa ka ce dole kai yadda ɗan majalisa ka samu mota gidan ɗan majalisa sai ka an so ta gidan sanata ka zo ka ɓacin sanata. Duka mu ajiye wannan, mu zo mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin an ka ce kowa ya ɓaci wani, to akwai ma inda suka yi wata APC ƙarya can, wai su adda APC sun koma gehe, duk da wayannan ba su akan layi ba. To kaga ka ba su wata dama. Akwai 'yan adawa waɗanda a wasu jam'iyyu. To mu zo mu yi zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin waɗanda ke adawa a mu yi galaba a kansu. Labarin wai ni gidan sanata nake ko
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da wani matashi wanda kusan in ce mutane dama idan an ka faɗi suna ne za a ce sun san shi. Wannan matashi ba kowa ba ne sai a Honorable Sama'ila Muhammad, wanda babban mataimaki ne na musamman ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bungudu da Maru. A Honorable, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri namu. A mai girma Honorable, a kasancewar a siyasa ta shekara ta 2026 23 tana ƙarasowa, a wanda mutane da dama na ci gaba da sharhi akan irin matakai da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ke ɗauka, musamman na sanya matasa a cikin jagorancinsa. A me za ka ce akan wannan yunƙuri na mai girma gwamna?
Alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya raya mu muka kawo wannan lokaci tsawon shekara 3. Mai girma gwamna bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, His Excellency Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun yake jagorancin wannan. Mai girma gwamna kamar shi bai da wani ƙalubale gaban shi, domin nauyi ne Allah ya azamai, kuma tun da ya bi ko'ina ya zaƙulo matasa masu jini a jika ya yi tafiya da su. To walillahi alhamdu, duk faɗin jihar Zamfara idan ka duba, in kai ba ka da matsayi a gwamnati, to dole gidanku ko ina aka hito faɗin jihar Zamfara akwai wani ɗan gidanku wanda yau ko kwamishina ne ko SA ne ko wani ɗan uwanka wanda a DG ko permanent secretary ko director. So ina ganin kamar mai girma gwamna ya gama aiki, ya zama mu wajibinmu matasan nan da aka yi ma wannan mu sani duk yadda za mu yi creating any avenue, don shi mai girma gwamna ya riga ya yi duk hanyar da zai bi, ya gama nauyin shi. Mun adda nauyi domin ɗaurewar dimokuraɗiyya kuma da a ci gaba da dama da matasa, mu tabbatar da mai girma gwamna 2023 ya koma insha Allah, kasancewa shi ya ɗauka matasan nan ya sa. To idan kuka bari aka yi bale, ba ma fata ba ma abin da zai hana da Allah subhanahu wataala mai girma gwamna ya koma. Idan muka yi wasa, to kaga mu abin zai ci. A lokacin da ya wuce can baya, yana da wuya kaga mutum ma yana da dalilin zuwa government house, sai ɗaiɗai kusha hauhi da mai ɗayan wani da wanci. Yanzu amma idan ka duba, duk mu ne ɗayan talakawa mai girma gwamna ya zaƙulo ba tare da la'akari da wani ɗan ɗan wani ba ne, a'a wani bai isa ba, wani bai cancanta ba. Ya nuna gwamnatin dimokuraɗiyya ta kowa ce, duk wanda ya cancanta ya zo a yi da shi. So mai girma gwamna bai da wani haufi ya magana mu kuma mu rungume gaba hannu ga gaba mu ce muna jiran a yi mana wani abu, an muna komi. Mu za mu zo insha Allah mu yi tsaye sai an zaɓi mai girma gwamna ya koma 2023 in Allah ya so ya yarda.
A masha Allah, a kasancewar kai ba kana aiki ba ne da shi mai girma gwamna kacokan, a kana aiki ne da ɗaya daga cikin mutanen da an ka zaɓe shi tare da suwa, wato ɗan majalisa mai wakiltar a Maru da Bungudu. Kasancewar babban nauyin ɗan majalisa na tarayya shine ya ƙoƙarin wakiltar al'umma ta musamman wurin yin dokoki da kuma al'amuran su na ƙasa baki ɗaya. To sai dai baya ga haka akwai wasu ayyukan kyautatawa wanda duk kowane ɗan majalisa ya kai ƙoƙarin al'ummarsa ya ga ya musu ita.
Mai kallo zai so ya san wasu daga cikin ayyukan da wannan ɗan majalisa ya yi ƙoƙarin yi ma al'ummarsa, ganin cewa yana cikin shekaru na uku da hakan karagar mulki.
So alhamdulillah rabbil alamin, ka taɓa min inda yake min ƙaiƙai. A yanzu in buga ma misali da ni nan kaina kayan a kai ga hidimar al'umma ma misali, ai kaga yadda ya raya mana ofis ɗinmu na aikin al'umma, wanda al'umma za su zo su kawo ƙorafi ko yana nan ko bai nan, ba dare ba rana. Yanzu haka an shigo kamitin mun ka gama da al'umman yankin Bungudu da Maru, kuma kullum haka muke. So duk wanda ke bibiyar al'amuran da ke gudana jihar Zamfara ya san ɗan majalisar Bungudu da Maru, Honorable Shehu Ahmad Sarkin Fulanin Zamfara, ya zama zakaran gwajin dafi, wanda domin a yi complementing effort a cika ma mai girma gwamna, a taimaka a zo a cika ƙudurorin mai girma gwamna, ya zo shi ma ya ɗauki sahun a inda mai girma gwamna ya ɗauko matasa ga ofis, tallafa musu da mata da marayi. Wanda daga cikin ci gaban da muka samu zuwan shi majalisa zuwa yau, mun gina ICT center, wurin koyon a ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computers guda huɗu cikin mazaɓun 21. Kowane su yana ɗaukar mutum 21. Ɗaya an yi a Samawa, sorry, Sankalawa, ɗaya a Rawaya Bela, ɗaya a Kanoma, ɗaya a yankin Ɗan Sadau Emirate. Sannan ya yi clinic, asibitin shaka tafi a garin Bindin, wadda yanzu ma muna nan on the process za a maishe ta a matsayin a general hospital. Muna process, muna follow up gwamnati. Sannan ɓangaren tsaro, ya sa an nemo mobile base a Ɗan Sadau Emirate, kuma duk lokacin da wani abu ya tashi yana sanar da mai girma gwamna a taimaka mai, a bada oda a tura sojoji domin yaƙi da matsalar tsaro da tana cikin ajandodin da muka yi yaƙin neman zaɓe da su. Haka kuma mun je Ruwan Ɗoruwa, mun gina a block mai azuzuwa shidda mai L shape, wanda yanzu haka yana nan an ƙaddamar da shi, ɗalibai na karatu da shi a cikin shi. Wannan ɓangaren ilimi kenan. Yanzu haka akwai fom guda 100 da muka karɓo, za mu rarraba ma al'umma suke domin zuwa makarantar COE Maru, Zamfara State College of Education Maru, domin ƙara inganta harkar ilimi. Ɓangaren mata, mun ba da tallafi na naira dubu ishirin ishirin a yi ƙananan sana'o'i, mun ba da teloli, mun ba da injimomin markaɗe, wanda duk duniya a jihar Zamfara kowa ya san da haka, an gani. Mun yi karo ɗaya ɗaya har zuwa karo 13, don duk muna yin shi quarterly, duk bayan wata 3. Wannan kowa ya san da wannan, domin muna gayyatar shugabancin jam'iyya da kuma sauran al'umma na wannan gundumomi namu su zo su shaidi wannan ayyuka da yake yi. Sannan akwai matasa da ya tallafa ma da kuɗaɗe daga yankin Kwatarkwashi, Rawaya Bela, Bingi domin su yi sana'o'i, kuma Allah ya samu abin albarka, suna nan suna ta yi. Akwai mutum fiye da 200 wanda aka ba babura, akwai mutum fiye da 100 wanda aka ba motoci. Yanzu haka ranar 2 ga wata idan mun dawo Congress za mu kaddamar da ba da wasu motoci guda 20 da kaddamar da buɗe ICT center a garin Bungudu insha Allah, da dai abubuwa da yawa da yayi wanda lokaci ba zai bari mu kawo su ba.
A masha Allahu, a bari mu je ga wani batu wanda yanzu kusan duniya a kansa take. A kafafen sada zumunta, kafafe ne waɗanda yanzu lokacin su ne. Kusan akan dama siyasa a kafafen sada zumunta, musamman ƙasashen da na ci gaba. Za a kasance idan shugaban ƙasa kan karagar mulki, babban abin da mai fara ƙaddamarwa shine shafi ne wanda kan amfani da shi ya dubi al'umma su san abin da yake yi. Wanda kuma a nan akan buga siyasar duniya, wanda jihar Zamfara ba a baya muke ba. Muna ɗaya daga cikin waɗanda adda gwaraza da kuma wanda ake yin siyasa a kafafen sada zumunta, ka tallata wanda kake so tare da ayyukansa da kuma faɗi ma duniya ga abin da ya yi. A ganin cewa dukkanmu a Zamfara gida guda muke, to sai dai akan samu ƙila 'yan wani ƙila a ce ga mu muna jam'iyya guda, amma ƙila wane yana son kujera ta, ko kuma ƙila a ce ƙila dai wasu abubuwa ne a tsakaninmu. Wani kira za ka yi ga masu amfani da waɗannan kafafen watsa labarai na ganin cewa an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba tare da ƙila bambanci na mai gida ya raba kawunanmu ba?
So alhamdulillahi, a wannan al'amari shine abin da ma ya fi kamata, saboda shi Allah shi ka kawo zamani. Zamani ya zo wanda yanzu Wannan social media, yanar gizo, ta zama wani abu wanda ba a yi ba da shi ba. Musamman nan jihar Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara da yake ta matasa ce, kuma yawanci matasa ne ke tu'ammali da wannan kafar sadarwa ɗin. So abin da zan kira na daidai, su waɗannan matasa su sani a wannan wuri ba an yi shi ba ne domin a zo a ta faɗa na baki ko na rubutu ko na wane zagi wane. An yi ne domin ka sanar da al'umma abubuwa na alkhairi da kuma buƙatocinka. To yanzu matsalolin da ake fuskanta musamman a nan jiha, abin da ne notifying, za ka ga ɗan gidan sanata yana ɓacin ɗan gidan reps, wai shi yana son sanata amma bai son reps ɗin shi ko bai son state assembly ɗin shi. To kaga wanda duk wanda ya ce sai ya ɓarar da kunun wani, ai kaga yana da waya shi ma ya sha nashi. To tunda muna jam'iyya guda, ya kamata mu farka da baccin da muke yi. In kana gidan sanata kana samun abin da kake so, ka bar ɗan gidan ɗan majalisa ko yi mutunci ko ya komi. Bai yiwuwa ka ce dole kai yadda ɗan majalisa ka samu mota gidan ɗan majalisa sai ka an so ta gidan sanata ka zo ka taɓa can sanata. Duka mu ajiye wannan, mu zo mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin an ka ce kowa ya ɓaci wani, to akwai ma inda suka yi wata APC ƙarya can, wai su adda APC sun koma gehe, duk da waɗannan ba su akan layi ba. To kaga ka ba su wata dama. Akwai 'yan adawa waɗanda a wasu jam'iyyu. To mu zo mu yi zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin waɗanda ke adawa a mu yi galaba a kansu. Labarin wai ni gidan sanata nake ko ni gidan reps nake, in dai APC muke, kawai APC muke. Da wannan ma nake kira ga su waɗannan shugabannin yanar gizo su sani cewa nauyi ne wanda Allah ba su adda wannan aiki na su yi haɗin kai. Domin ka ce yau kana gidan gwamna ko kana gidan sanata, duk suna jam'iyya guda, ba ka son wani, ba ka son wani, to ka sani fa jam'iyya guda za ta tsaye da su, kuma ita za a jefa ma ƙuri'a. To kaga wannan kanmu ne muka ba baraka. APC One Family, Matawalle Maradun shine jagoran mu, Honorable Tukur Umar Dan Fulani shine shugaban jam'iyya. Su ma su zo su tsawata ga waɗannan matasa namu, a sani kowa abu guda ne. Duk aka zo aka yi primary election, wanda Allah ya ba ticket ya samu ticket, sai a zo ana nan jam'iyya guda. Amma yau ka zo ka ɓaci wani, ka ce sai sanata ya koma, reps bai koma, ko kuma sai reps ya koma, state assembly bai koma. An taɓa haka nan? Duk gida guda muke, abu guda muke. Wanda Allah ba ka bari, ba kai ke bada mulki ba, Allah ke bada mulki. Sai ka zo ka bi ka yaɗa manufofi ka mu koma mu ci gaba da yaƙa 'yan adawa kawai. Mu ba ruwan mu, mu APC One Family, Matawalle Maradun kawai, birnin ƙasa Hausa 2023 insha Allah, tare da Honorable Shehu Ahmad, Sarkin Fulani na Zamfara, for member Bungudu Maru, insha Allah.